Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 48. Thomas saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. Saboda na buga layin Hamziya ba a ɗaga ba, na buga na Asaba a kashe. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wata uwar buɗa Baba Lami ta saki ta karɓi wayar. Tabbas Mufida ce a zaune cikin wata haɗaɗɗiyar kujera. Gani ta yi ta yi ƙiba ta ƙara kyau. To tana auren gwamna guda ba dole ba. Baba Lami ta ce, "Ai daman na faɗa muku Mufida ƙashin arziki gare ta. Ba kalar ƙanana ba ce. Kwanaki mun je da ni da woman leader, ya ce wai shi a tsarin siyasarsa baya tafiya da mata. Ya yi mana korar wulaƙanci. To ashe ma jika ta yake aure. Zama a gidan nan ya ƙare, wallahi gidan gwamnati zan koma da zama. Hutu ya zo. Zan je kasuwa na yi wa abokan arziki sallama. Kai har da waɗanda ba na arziki ba. Domin ni ba a bar rainawa ba ce. Yanzu na fi ƙarfinsu wallahi, na wuce duk yadda suke zato. Duk mai son taimako ƙofa a buɗe take, haka zan ce. Domin idan ana maganar arziki ba a sako tsiya a ciki." Wani irin abu ne ya tokare zuciyar Naja. Zaman da baro ta yi lokacin da idanuwanta suka yi mata tozali da Mufida. Turƙa shi. Dole ta fito ita ta shiga kan uba. Duk abin da take yi wallahi ba zai tashi a banza ba. Kusan abu ɗaya ne a zuciyar Nabila. Domin ita ma a ganinta, gidan nan bai dace da yarinya ba da irin su ya dace hajiyoyi. Sumu kuwa da take cikin maye tuni ta watsike tana raba ido. Ita kuwa Hamziya abin da ke zuciyarta ya sha bamban da nasu. Domin a ganinta, dama ta zo da za a dinga saka ta a cikin manyan mata masu aji wayanda suka amsa sunansu mata. Dole ta sanarwa da Yasira. Daman ta zo ta matso a dama da ita. Baba ne ya shiru sannan ya gyara murya ya ce, "Da farko dai ina mai baku haƙuri. Amma ba laifina bane, laifinki ne Asabe. Ranar da wa'annan bayan Allah suka zo neman auren Mufida, kika ce nemo miki kuɗi za ta yi, ba na so ta zama abin da su Naja suka zama. Shine kawai na kira su aka ɗaura aure ni da amini na. Muka kai ta gidanta. Wani zubin ta bugo min, wata ran na buga mata. Amma ita Mufida kowane irin hali muke ciki ba za ta taɓa gudun mu ba. Dama shigowar da na yi kenan na faɗa muku. Ni da Asabe da Baba mu je mu taya mijinta murna. Domin bai kamata a ce ba mu je ba, ina neman afuwar ku, ku yafe mu." Tun kafin ya ƙarasa Baba Lami ta ce, "Amma Idrisa, ban san baka da hankali ba sai yau. Ai wannan abin a faɗi ne." Kuka ta rushe da shi tana goge idanuwanta. Ta ci gaba da cewa, "Da tun farko ka faɗa min da tun na yi arziki. Dan ba na raba ɗayan biyu, ni zai ba wa kwangila komai ta raba kayan zaɓen sa. Wallahi Idrisa ka cuce mu. Ga wannan baiwar Allah Asabe duk ta bi ta rami. Ka san kuwa jin zafi da raɗaɗi da uwa take shiga idan aka ce jininta ya ɓata?" Ajiyar zuciya Asabe ta yi, ita wannan abu da ya yi, ya yi mata daɗi. Wataƙila da ba dan shi ɗin jajirtaccen uba ba ne, da tuni ta saka ‘yarta a cikin wani hali, wanda idan ta tuna da ita za ta yi baƙin ciki. Ta ce, "Ba komai wallahi, Allah ya yafe mana. Sai mu bari idan sun shiga mu je mu yi masu fatan alkhairi." Turƙa shi. Lallai ma yaya Asabe, ai yanzu ya kamata mu je a yi komai akan idonmu. Su san tana da gata da ‘yan uwa. Cewar Nabila tana banka Asabe harara. Domin a ganin ta wannan magana da Asabe ta yi ba ƙaramin zunubi ba ce. Salon kar su ga abin da ya tare wa buzu naɗi. Ta san daga inda shirinta zai fara. Mamsi ta ce, "Nabila, kin ga bana son irin wannan halin. Ko bi komai a sannu, kar mu je mu ja mata abin kunya. Magana ta ƙare aiki kika ga duhu da kika ce za ki je yanzu. Daman tana buɗe hanci babu arziki, balle yanzu ya ta yi goshi. Zuwa yau babu fashi, ko a zaune ne sai mun je." Cewar Baba ta faɗa tana buga cinya. Abin nema ya samu, matar farke ta haifi jaki. Tashi Jummai ta yi ta karɓi wayarta a hannun Baba Lami. Kar ta fasa mata duba da irin yadda take masifa. Tana rufe idanuwanta ta ce, "Na bar ku lafiya Asabe, mu yafi juna. Bayan abin da ya faru ko sau ɗaya bana nufin ki da rashin alkhairi. Na san zafin rashin ɗa, don haka ina ganin ta na zo don na sanar da ke. To ashe wannan abu zan tarar kuka sa ni a gaba. Ya wa ƙirji kuna ƙoƙarin Tuma. Hamziya, mu yafi juna. Ni na yi nadama. Wata harara Hamziya ta yi mata, ɗauke kai tana cewa, "Wani, ai wallahi yadda na san ban aikata abin kirki ba. Dole sai mun je lahira an mana hisabi. Na san dai ba wani abin alkhairi ke ba, a kwashi zunubi na a baki." Ajiyar zuciya mun sai da sauke ta ce, "Ki haƙuri Jummai, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Amin ya Allah. Ki ya zaki tafi biki kai mu gidan ba mun gani? Baba Lami ta faɗa tana tashi tare da janye mayafin da ke kan ƙofar ɗakinta. Da sauri Nabila ta tashi ta ce, "Mu je Baba." Ke kuwa Nabila, wani irin rashin albarka da zaki dinga yawo babu mayafi yawa a garin Arna? Cewar Baba Lami. Dafe kanta ta yi da ya ci gashin doki ta ce, "Wallahi na manta. Maza sako mu yi gaba." Baba Lami ta faɗa tana gyara rufin mayafinta. Da sauri Naja ta tashi ta ce, "Lallai ma Baba, yanzu tafiya za ku yi ku bar ni? Na riƙe miki ƙafa ne?" Cewar Baba tana haɗe rai. Domin ba ta son tafiya da Naja kar ta janyo musu abin magana. Suma ma tashi ta yi tana karkaɗa jikinta ta ce, "Arziki ya yi kira, dole a je da ni." A'a, don girman Allah ku yi haƙuri, kun yi yawa. Mamsi ta faɗa tana kallon Sumi. Domin ba ta so ta ji saboda ba a cikin hayyacinta take ba. Har yanzu bai sake ta ba, bata da normal sosai ba. Ko kallon inda take bata yi ba. Sako mayafansu suka yi har da Hamziya, ita kuma hijabin Jalila ta ara domin ba ta da kaya a gidan. Suka fita da kallo Baba BBC ya zuba uban tagumi ya ce, "Wannan hali nake gudu wallahi. Shi ya saka ko da na yi yunƙurin sanar da ku sai na fasa." Ajiyar zuciya Mamsi ta sauke ta ce, "Allah ya shirye su ya kuma kare ta daga dukkan sharrin mai sharri." Amin ya Allah, ya ce yana tashi ya shiga ɗaki, shi ya san za a rina. Jalila ta ce, "Allah ya sa kar su jawo abin magana. Ni wallahi abin da nake tsoro kenan." Jalila, ni ma haka, gabaki ɗayansu kowa son zuciya ne da shi. Baba kuma ba za ta tsawatar musu ba. Cikin takaici Jalila ta ce, "Kina jin tana cewa ba za ta dawo ba? Wallahi ni kaina na san me rabo baba da gidan nan sai Allah. Kawai dai mu zuba ido, Allah ya tsare ta ya kare ta. Amin ya Allah Mamsi. A Daidaita Sahu uku suka yi har ƙofar gidan Anta Aisha. Nabila ce ta biya kuɗin Jummai ta yi musu jagora. Tsayawa ta yi a bakin gate ta ce, "Yawwa, domin gudun zargi sai ku shigo kuna tambaya, ni kuma zan nemi iso gurin Hajiya. Kar ma ta zargi tare miki ni na kawo ku." Tabɗi jara, saboda me sai ka ce wasu dodanni zaki ce ba kya so a san tare miki? Cewar Naja tana banka mata harara. To rasa kunya, kawo mu da ta yi ba ta yi mana abin arziki ba. Ke dai wallahi na ga lokacin da zaki yi hankali. Ga dai ƙanwarki ta yi aure amma ke sai yawo a gari kina bi loko da saƙo. Cewar Baba ta faɗa tana dungure mata kai. Takaici ne ya kama Naja, ita yanzu maganar Baba ba ta gabanta. Bin ko ina na gidan take da kallo. Tun daga waje zaka fahimci unguwa ce ta masu hannu da maiko. Dole da ita gidan nan ya dace. Fara shiga Jummai ta yi bayan ta ɗan jima suka bi bayanta. Shiga suka yi suna sallama, Anta Aisha da Halisa suka ɗago. Anta Aisha ce ta amsa musu. Ganin fuskar sai suna yanayi da Mufida. Cikin sakin fuska ta ajiye filet ɗin hannunta da yake shaƙe da farfesun kaji. Zallar tsoka. Ta ce, "Wa alaikum salam, ku shigo." Shigowa suka yi, kowace ta kama kujera ta zauna. Suna bin ko ina da kallo. Suma ce ta buɗe baki za ta yi magana, da sauri Baba ta dungure kafaɗar ta ce, "Ni ce babba, ni ya kamata ni yi magana, za ku fara nuna rashin ɗa'a." Anta Aisha ce ta katse musu zancen su, ta dubi Baba ta ce, "Barka da yamma." "Barka da ƴata, mun wani lafiya?" Cewar Baba ta faɗa tana washe haƙoranta. Murmushi Anta Aisha ta yi ta ce, "Alhamdulillah. Na san biki gane musuwa ne ba," Baba ta faɗa tana haɗiyar wani mugun yawo. Da tun ganinta da plate ɗin gaban Anta Aisha yawunta ke tsinkewa. "Jummai, Jummai, ka amsa abinci," cewar Anta Aisha. Sannan ta jiyo ta ce, "Gaskiya ban shaida fuskar ba. Ni kakar Mufida ce." "Ikon Allah, kuma wallahi sai da kika faɗa na ga kama. Dama haka yake," cewar Baba Lami. Gaishe ta sa Ziya suka yi ta amsa da sauri Jummai ta zo shaƙe da kayan abinci. Ajiye musu sai akan center table. Da sauri Baba ta ce, "Da yamman nan mu zo ki ba mu abinci, mun gode wallahi da kin bar shi." Takaici ne ya kama Sumi. Yaushe rabanta da ta ci kaza? Ga abin takaici bayan ta san ita ma kanta babu faɗa take. Dan Allah Baba kar ki ce a'a. Jimma ki kai su ɗakin da Mufida take.
Tare da abincin nasu za su fi sakewa. To ta ce ta ɗauka, tashi suka yi suka bi bayanta. Knocking suka yi Mufida, da sauri ta tashi ta buɗe. Ganin su turus ta yi. Tana bin su da kallo. Shiga Jummai ta yi ta ajiye abincin hannunta ta fito. Cikin farin ciki Mufida ta ce, "Babu sannun ku da zuwa, ga guri ku zauna." Zama suka yi suna raba ido. Ganin yadda ta koma wata hajiya, komai ya ƙara fitowa. Ƙara knocking ƙofa ta ji an yi, tashi ta yi ta buɗe. Halisa ce ta ce, "Uncle Ash ya zo, yana ƙasa, ki zo." Gabanta ne waɗa ta ce, "To ki ce mai ina zuwa." To ta ce ta fita. Naja ce ta ce, "Mufida, kika gudu domin kar mu ci arziki ko? Kuka haɗa baki da baba, to ga mu mun zo ba mu yi zuciya ba. Faɗa mata dai," cewar Nabila. Kallo ta bi Nabila da shi, ita kaɗai ce bata santa ba. Kamar ta san abin da ke zuciyarta ta ce, "Ni mamanki ce Nabila, sunana ta Lagos. Ina wuni?" Haka ta ce domin ta gane ta yanzu, tana jin labarin a gurin Mams. Lafiya ƙalau. Mu ɗin kashi muka yi miki a gado da ba za ki gaishe mu ba? Duk irin matsayin da kika taka, kar ki manta mu su waye. Cewar Hamziya da ta ji baƙin ciki da ta gaishe da Nabila. Murmushi ta yi ta ce, "Ku yi haƙuri, kuma zan gaishe ku. Don ubanki kin tsaya magana. Ba ji ne an ce yallaɓai yana jiran ki ba a ƙasa? Kin tsaya dogon zance. Sauran kuma ki ki faɗa mai mun zo. Dan abin alkhairin da zai mana ya ƙi mana. Na san halin ki sarai, ba lalle ba ne a ce kin canja shi. An ce miki miji na jiran ki, kin tsaya hira. Ko me kike yi, ai kamata yake ajiye ki tafi. Ko magana kike da Asabe, ajiye ba zaki. Shi miji muhimmanci ne da shi," cewar Baba Lami. Ta ɗauki hijabi za ta saka, da sauri Baba Lami ta ƙwace ta ce, "Ashe baki canja wannan halin naki ba, Allah wadaran naka ya lalace. Tafi, sai kin tsaya ɓata lokaci, ke ga ki matan liman har da ɗaukan hijabi. To wallahi na zo kenan, sai na gyara miki zamanki. Wannan wace irin rayuwa ce?" Ƙasa ta yi da kanta bata ce komai ba ta fita. Gabanta na wani irin faɗuwa. Ƙarasawa ta yi ta durƙusa ta ce, "Ina wuni?" Bai kalli inda suke ba, hankalinsa na kan wayarsa. Ta fidda ran zai amsa, don haka ta ce, "Na gode sosai. Allah ya ƙara arziki ya raba ka da sajiya lafiya." Wannan addu'ar tashi ta ƙarshe ba ƙaramin karyan mai da zuciya ta yi ba, ya ce amin. Jira yake ya ji ta ce ‘yan uwanta sun zo, amma sai ya ji ta ce zan tafi. Da sauri ta jiyo jin maganar Anti Nabila ta fito tana ɗaga waya. Sauke wayar ta yi cikin barkwanci ta ce, "Ashe sarkin nawa ne shine biki ce na zo mu gaisa ba?" Da sauri ya ɗago, kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa. Ta da gaishe ta. Duk da halin da suke ciki da Mufida, bai kamata ya wulaƙanta danginta ba. Amsawa ta yi tana washe baki ta ce, "Bara na kira su, mun zo taya ku murna ne." Kafin Mufida ta yi magana ta hau sama, ji ta yi tamkar ta nutse don kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan zai samu damar ci gaba da faɗa mata baƙaƙen maganganu. Da yayi da bai san su waye ba, balle ya sani yanzu. Sai abin ya ci uban nada. Kallon ta ya ce, "Yaushe suka zo?" Ba su daɗe da zuwa ba, ta bashi amsa tana kallon zanin kafet ɗin da ke malala a ƙasan tiles. Bai ce komai ba. Ya mai da wayar aljihu ya mai jiki. A taƙaice ya ce da sauƙi. Ƙarasowa suka yi. Sakowa ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da Baba Lami. Amsawa ta yi tana washe baki. Sa Hamziya suka gaishe shi jin muryarta, domin ita ce ta je gidan rediyo ta dinga aibata shi. Amsawa ya fuskar sa sake yana mamaki. Ta ci uban hijabi ya wawa ta Allah. Su ma haka suke masu fuska biyu. Tashi yana ajiyewa Baba Lami bandar ɗin kuɗi 'yan dubu-dubu har guda biyu. Godiya ta shiga yi mai tare da wasa shi har da kirari. Mufida ji ta yi kamar ta ɗora hannu a kai ta rushe da kuka. Ba ƙaramin takaici ta ji ba, ina ma laifin ta yi mai godiya. Sai ta nuna zalamarta. Ta yi da sauri ta ce, "Ke ba za ki tashi ki raka shi ba, kin tsaya kina wani sunkuyar da kai. Yawa sabuwar amaryar da aka kai ta gurin surukai." A wannan karan ma ba ta yi magana ba. Ta tashi ta bi shi, yana tsaye yana amsa waya. Jiya waye bayan ya gama wayar tare da mai da wayar aljihu. Kallon lafiya ya mata ba tare da yayi magana ba. Kanta a ƙasa ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara girma ya ba Intisar lafiya." Ƙura mata ido yayi, ƙirjinta wani irin bugu yake tamkar zuciyarta za ta faso ƙirjinta da fito. Ba ƙaramin jin kallon da yake mata take ba a jikinta. Duk ya biya ƙura mata ido, yawa zai cinye ta. Sai da ya gama kallonta sannan ya ce, "Amin, amma ba dan ke na yi ba. So ko nan gaba idan na yi masa abu ba ruwanki, karki min godiya." Bakin ciki ne ya tokare mata makogari ta ce to. Wucewa ya barta, ita ma shiga falo ta yi.
Sai dai ta tarar da su sun haye sama. Hawa ta yi ta tarar da su suna faɗa cikin tashin hankali, ta kulle ƙofar ta ce, "Don Allah ku daina wannan faɗan, kun ga ba ni kaɗai ba ce, ku yi haƙuri." "Wallahi ƙyale ni Mufida, ƙara na nuna wannan 'yan iskan ni ba sa'ar ta bace. Ai daman 'yan uba ba 'yan uwa bane," cewar Hamziya tana cire hijabinta. Ta wulla a ƙasa tana wani cije baki ya wa'id daba. Zaman da baro ta yi ta ce, "Ku yi haƙuri, me ya faru?" Kuɗin da Baba Lami ta ba Nabila ta saka a rigar ta ce, "Kuɗi ne ba zan bayar ba, ni da Baba namu sai ya fi yawa. Tunda mu muka ƙarfafa tafiyar, ni kuma na je na kirawo ku. Don haka nawa ya fi yawa. Na Baba ya fi naku yawa." Bige mata baki Baba ta yi ta ce, "Bar ganin ki haka yasin sai na ci ubanki. Ke kika haifa min uban yarinyar da har zaki ce naki ya fi na kowa yawa? Fito da kuɗin na ko na tsinke ki da mari." Baba Lami ta faɗa tana bangawa Nabila harara. Naja da Sumi sai cika suke suna batsewa. "Baba, dan Allah ku bari idan kun je gida kwa yi magana. Ga abinci nan ku ci." Cewar Mufida tana addu'ar Allah ya saka magana ta yi tasiri a gurinsu. Kutumar ubancan lallai a bari ya wuce shi ke kara ban wani. Mu je gida su rage auki ci, wallahi ban yadda ba. Dole a raba a bani nawa kasan, cewar Naja. Rasa inda za ta sa kanta ta yi. Sai kallo take bin su da shi. Ba karamar kokawa suka fara ba. Ciro kuɗin aka yi a jikin Nabila, Hamziya ta wata ta shiga toilet ta rufe. Fara irga kuɗin ta yi, 250,000 ne. Kowa ya kama 50,000 50,000. Daga murya ta yi ta ce, 250 ne. Kowa ya kama 50,000 50,000. Idan kun yi niyya ku ɗauka, idan barinsa za ku yi a nan duk daidai da ku ne. Fitowa ta yi ta wulla kowa ta soke nata, Naja ce ta ce, "Idan na yadda ni ta tsine ya da duniya. Ya za a iya bada 250 kowanne? Ai sai dai ya bada 500 500. Don haka fito mana da ragowar kuɗin mu." Ke anya kuwa kanki ɗaya, baki ga yadda ya bada kuɗin ba? Bandir biyu ne. Na yi mamaki ma da na ga 250. Kamata ya na ga 100,000. Amma idan baki yadda ba, ba ga hanya nan ba. Maza ki je ki tambaye shi nawa ya bamu, cewar Hamziya. Zaman dirshan Naja ta yi a lokacin idanuwanta suka ci karo da wayar Mufida. Da sauri ta ɗauka bakin ta buɗe ta ce, "Mufida, wannan wayar wace?" Ba tare da ta kalli inda suke ba ta ce, "Tawa ce." Jiya da ta fara yi tana mamaki, ikon Allah. Cap, ikon Allah sai kallo. Mufida da take riƙe waya mai kyau, cewar Sumi. Duba ta ta fara ko za ta ci karo da lambar Ashraf, amma bata ga komai ba. To duk yadda aka yi akwai lauje cikin naɗi, ta ɓoye lambarsa. Ajiyewa ta yi ta ce, "Ke ko WhatsApp ba kya yi?" Kai kurum ta gyaɗa mata. A gurin cin abinci ma sai da suka yi ‘yar doke-doke. Bayan sun gama ci, kowace ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana hura hanci. Tashi ta yi ta tattara kayan da suka ci ta fita da su. Karo ta ci da Anta Aisha ta ce, "Mufida, ajiye kayan nan, maimakon ki kira Jummai ko Harira su ɗauke, shine kika fito da shi?"